Ƙungiyar Arewa Awareness and Empowerment Forum a ƙarƙashin jagorancin Badamasi Abubakar Gidan Dare ta kasance ƙungiyar da ake fafutukar wanzar da zaman lafiya a cikin al'umma. Ƙungiyar ta kasance abin alfaharin arewacin Najeriya. Honorable Badamasi Abubakar Gidan Dare shi ne jagoran ƙungiyar, ya bayyana yadda ƙungiyar take.
Sunana Honorable Badamasi Abubakar Gidan Dare, kuma ni ne chairman na wannan ƙungiya ta Arewa Awareness and Empowerment Forum. So Nuhu, kamar yadda ka yi tambaya a kai, wannan ƙungiya ta Arewa Awareness ƙungiya ce mai zaman kanta, ba ƙungiya ce ta wani ɗan siyasa ba ko wani mai kuɗi ko kuma wani, a'a, ƙungiya ce ta taimakon kai da kai wa mu matasa. So muka zo mu dubi wasu abubuwa waɗanda suka cancanci mu je mu yi abubuwa na alkhairi, kuma muna yi gwargwado tsakaninmu da Allah, ba wai wani ya samu ba, ba wani ya tura mu ba, a'a, mun tsaya ne mu duba mun ga halin da al'umma suke ciki, saboda muna shige da hice wa unguwanni, mu muka san matsalolin da duk talakawa suke ciki akan wannan lokaci. To gaskiya gwargwado alhamdulillah, kamar yadda dai kai kana gani yadda ƙungiyar ke pushing tana wasu abubuwa na alkhairi, ba wai mun yi ƙasa a gwiwa ba, muna kai yanzu haka insha Allah rabbi, kuma ƙofar mu a buɗe take. Yanzu ma mun kawo matakin da daga nan zuwa ɗan wani lokaci kaɗan za mu faɗi inda ofishinmu yake da adireshinmu, wanda duk adda buƙata akan wannan tafiya ta Arewa Awareness ta ƙungiya ta matasa, insha Allah rabbi sai ya tuntuɓe mu ta wannan adireshi ya zo, ko mu buɗe take akan mu yi tafiya da duk matashin da a Sokoto State insha Allah da kewayenta. Ƙasa mata, matakin da muke ciki yanzu, har yanzu na san cewa suna nan akan bakansu ta cewa sai an ba su sannan su zaɓi mutum lokacin siyasa in ya zo kenan. To muna ƙara ja musu kunne akan sun dai ga halin da muke ciki yanzu. Tunda yau nawa kwanon gumi yake, yau nawa man gyaɗa, yau nawa magi, magin ₦100 ba zai maka abinci ba malam. Mai wanga man controller na 200 ba zai maka abinci ba. Kai ta hima firjin gawai ma da ba a amfani da shi yanzu saboda icce ya yi ƙarfin mutane, gawai ma wanga gawai na banza na 500 ba zai maka abinci ba. To mata, ina ja muku kunne, mu tsaya kwanmu da kwarkwata da yarinyar da ke ganin yanzu ta kawo lokacin da za ta je ta yi katin ƙuri'a, ta je ta yi katin ƙuri'a. Bana wannan shekara da za a yi ba jam'iyya za a yi ba malam Nuhu, za a yi mutum mai unhwani. Wane ne adda unhwani? Idan mun ka zaɓai, mi a taimakon da yake muna akan wannan tafiya? So shi za a yi yanzu insha Allah rabbi nan da zuwa 2027 za mu jawo hankalin mutane akan wannan tafiya. Kuma mu issue ɗinmu ba wai na siyasa ba ne, a'a, muna jawo matasa ne mu wayar musu da kansu illolin matsalolin da ka faruwa a wannan lokaci insha Allah. Kaga ai ko ina a ce ma nuni ya ishi mai hankali. Yau in mun tsaya mu duba mu gani, duk manyan ga da muke wa ihu ihu sai wane sai wane, babu ɗa ne guda ahadun wanda yake cikin harkar siyasa, babu shi. Sai dai har in yana da interest da jawo shi, zaka ji an ce an jawo shi an yi mai mukami gari kaza. Saboda mai connection na wasu manya, mu ne yan talaka da muka zo muna ihu sai wane sai wane, ba abin da za a barkata mana da shi. Da haka ni ina kira ga matasa da mata da maza akan wannan abin da muke yi sai wane sai wane, to mu mai da hankali mu bari shi. Mu tsaya wa mu matasa mu san mina na an matakin da za mu ɗauka don mu samu ci gaban wannan lokaci da muke ciki, kuma da waɗanda a ƙarƙashin mu bayan mu. Akwai ƙannen mu, akwai yaran mu waɗanda su yanzu suke tasowa. To duk abin da za mu yi, tun da su manyan sun kashe ƙasar, dole mu sai mun mai da hankali akan mu mai da mataki, mu mai da hankali akan wannan dan mi dan na ƙasa gare mu in sun taso su ɗora da yadda muka tsaya insha Allah. Ideoyin mu suna nan, mu mun san ta hanyoyin da za mu sa bi wallahi a samu gyara, amma wayannan manya ba za su so a samu gyara akan wannan tafiya ba. Sun yi so a yi tafiya duk talakan da akwai Najeriya kowa ya halaka, su da su da nasu su rayu don su ji daɗin rayuwarsu, ba su Turai, ba su Indiya, ba su Abuja, a hau jirgi a yana a yi mai a yi mai, wannan ya hau motar miliyan 500, wannan ya hau motar miliyan 200, wannan ya mai. Mu ba shi ne ba, mu abin da muke so a za a yi talaka ya samu zaman lafiya, a za a yi talaka ya samu abinci, A za a yi talaka ya je ya noma, a za a yi talaka ya ta ya samu taro sisi. Amma yanzu ko ya ta kai neman kuɗin hannunka da gaba, saboda kana iya zuwa ka samu matsala, kana iya zuwa ka samu, kana iya zuwa ka ƙi samu. To duk dai gashi na abubuwa duk sun bi sun ciccakuɗe. To ni ina kira ga matasa, mata da maza, to don Allah muna neman goyon bayan su, don Allah mu tsaya kwanmu da kwarkwata, mu mai da hankalinmu wuri ɗaya akan wannan tafiya, mu mai da hankalinmu wuri ɗaya don me? Don mu san mina na duniya ta ƙunsa, mina na Najeriya take ciki, halin da take ciki yanzu. Sha a za a yi mu matasa masu tasowa yanzu ya za a yi mu gyara? Akan cewa sai an baki taliya ko 2,000 ko 3,000 ki zaɓe, ki jaye wannan. Yau wagga hukuma da muke ciki, da mijinki toliyar shinkafa ya kawo miki ko buhun ƴar. Yau mijinki ya dawo auna kwano biyu, kwano uku ko ɗan marawa. Wata rana ma a waye gari ya ce babu. Haka zai yi tawa ta ƙarshen ta ke duk yadda zaki sai ke yake ci da ɗayan ki dan baki yadda su zauna da yunwa, ko ku zauna ku dafa ruwan zafi ku sha, ba za ku yadda ba. To ina ƙara jan kunnuwan ku mata, mu mai da hankali. Wanga lokaci ba magana a baku ta ba a zaɓa. Ayin abin da za a baku gaba ɗaya ko ya yayi ya kwana ɗaya kun kashe abin nan ko kun canye abin nan. To ina jan hankalin ku mu tsaya mu mai da hankali kwanmu da kwarkwatan mu. Mu san wane na za mu yi wanda muka san in mun yi insha Allah mu rabbi akwai ci gaba ga wannan tafiya. Kuma in Allah ya so ɗan raɗaɗin talaucin da ake ciki da halin da ake ciki za su iya kawo mana ɗan sauƙi akan wannan yanayi da muke ciki. Zuwa zuwa mun san insha Allah mu rabbi matasa sun ka mai da hankali sun ka koma yau gaba ɗaya suna ka mulki, mun tabbatar da cewa Najeriya za ta koma normal insha Allah. Wannan ƙungiya ta mu ta Arewa Awareness muna kan jamu mutane kunne, kuma muna kan jawo ra'ayin matasa masu shaye-shaye da mata da maza. Dai Allah so yanzu haka akwai wayanda mun san mun jawo ra'ayinsu akan illar shaye-shaye. Namiji ya Allah so bai iya ƙidaya ba, mace ma bai iya ƙidaya ba. So mun tashi takanas ta Kano ha hotel, mun je mun cimma mata masu shan irin kayan nan na shisha da me da me, kuma muka ja ra'ayinsu, kuma muka ɗauke su muka ba su kuɗi, kuma muka ba su jari, kuma muka ɗauke su muka kai su gidajensu. Yau ga su insha Allahu rabbi muna contacting da mahaifansu gaba ɗaya suna cikin gida throughout, ko ina ba su zuwa. Daga ƙarshe ma insha Allahu rabbi akwai wanda muka ta ɗaura aurenta ko wata 2 ba a yi ba ta samu miji, an ɗaura mata aure, yanzu haka tana cikin gidan mijinta. Kuma abin da Allah ya sauwaƙe mu wannan ƙungiya ta Arewa Awareness kuma ta yi iya ƙoƙarinta ta kai gudunmuwarta insha Allah. To wannan ƙungiya ma Nuhu tanadin da take ciki a kai suna da yawa. Saboda yana mai tabbatar ma wannan ƙungiya kaga dai abubuwan da take zahiri kowa gwargwado dai yana gani. Kuma mu ba muna yin abubuwa ne ba dan a ɗauki hoton mu a tura ko dan a ga muna yi, a'a, muna yin abubuwan nan mu ne tsakanin mu da Allah akan wannan tafiya. Kaga dai mun kai marayu makaranta babu iyaka, mun taimaki marayu, mun kai musu abinci, kuma muna kai yanzu haka. Mun taimaki 'yan gidan yari, mun hidda wasu gidan yari, mun tai police station mun hidda wasu. Dan gane nan gwargwado insha Allah mu rabi duk yaron da yake da matsala in dai yankin Sokoto na wasu wurare gwargwado kira na ɗaya za a ga abin da an matsala. Ni in dai ba sata kai ba dan rikici ko wani abu, to wallahi zan je in sa kaina kuma cikin taimakon Ubangiji a yanshe ka. Kuma ko sata kai yi ma mukan je mu anshe ka kuma mu ja ma kunne, kuma da yadda Allah sai ka ga wanda yaron da ya ba satan nan kuma mun samu da mun yi. Akwai yara ƙannan mu da a haka nan kuma ya Allah so yau an waye gari wallahi suna cikin gida kawai na ba su zuwa, satar da suke yi sun bari. Wannan ƙungiya tamu ƙofar ta a buɗe take. Akwai ƙungiyoyi da dama da suka same ni kuma mun ɗan yi joint connection da su don mun ɗauke su mun sa su ƙarƙashin ƙungiyar mu. To mu ba mu da problem, ƙungiya tana gayyatar mu, ƙungiya tana da ra'ayi, chairman yana da ra'ayin ya zo ya same ni ko ya kira ni, wane yi don Allah yana so mu haɗu da kai, in mu haɗu da kai don Allah ga abin da ake da mu muna so mu yi joint connection da ƙungiyar ku saboda mun ga abubuwan da ta kai na alheri, mu ma muna da interest ɗin mu sa namu gudunmuwa akan ai wannan tafiya. Ba mu da problem, muna yi. Ko yanzu Allah so akwai ƙungiyoyi da na shiga cikin mu ba su da iyaka. Ba no.
Assalamu alaikum, sunana Ruƙayya Muktar Abubakar. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Amhar TV a shafukan sadarwa na YouTube channel, Facebook, TikTok, Twitter da sauran kafafen sadarwa.